Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da fitinar da ta kunno kai a bankin Polaris Bank. Wanda a jiya mun kawo muku jawabin Sheikh Asadul Islam game da matakin da aka ce bankin ya ɗauka na hana wato ma'aikatan bankin zuwa yin sallah ko ba da kwayari ga wanda ya je ya yi sallah. Sai da daga bisani da kansa ya kira ni saboda ya samu kira daga wani daga cikin manajojin bankin, sun tattauna da shi, ya waye masa da kai game da hakikanin abin da yake faruwa, cewa wannan abu hakikanin haka yake, ba wai banki ne hana ba, wata manaja ce a wani daga cikin reshe na bankunan ta ba wa wani ma'aikaci kwayari saboda ya tafi sallah. Sannan kuma suka yaɗa rubutun kwayari ɗin, hoton wato wannan saƙo na kwayari ɗin a social media da nufin ɓata sunan wannan banki. A asali ma dai wannan banki na musulmi ne, makirci aka yi saboda ya dawo hannun musulmi, to shine ɗan kudu suke so lallai sai sun ɓata masa suna. Wannan kuma kaɗan ne daga irin makircin da aka daɗe ana kitsawa. Abubuwa irin waɗannan suna faruwa sau da yawa, a su ƙulla makirci, su dabbara abu, a juyawa haƙiƙa sifar ta yadda take, a ɓata sunan mai daraja, a ɗaga darajar mara daraja. Kusan wannan shine abin da yake faruwa hatta a yanzu a siyasance. Akan yi ƙoƙari a ɓata sunan 'yan arewa kamar da kuka sani. Ana ta ƙoƙari yanzu ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, Allah ya ƙara masa lafiya, suna ta ƙoƙarin sai sun ɓata shi. Tsawon lokaci ana ta ƙoƙari, musamman yanzu zai kara da ɗan kudu, ba irin ƙagen da ba a yi, amma kuma Allah Ubangiji ba zai taɓa ba wa azzalumai masu sharri nasara ba. Insha Allah ta'ala Allah ba zai ƙara barin al'umma ta faɗa wani hali ba. To irin wannan makircin yana nan da yawa ana kullawa, ana nan ana kulla shi. Ga gaskiya ana kana ji kana gani, sai a juya maka ita, sai a sa ku riƙa zagin wanda masoyinku ne, a sa kuma ku riƙa yaban wanda maƙiyinku ne ba tare da kun sani ba. Da haka wannan makirci ne mai girma suka shiryo, wanda sai an natsu sosai ko an bi diddigi za a iya tabbatar da cewa makirci ne. Allah madaukakin sarki ya yi gaskiya a cikin suratu Ibrahim da yake cewa wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Ubangiji yana cewa sun yi makircin su, sun kulla makircin su, amma makircin su yana wajen Allah. Ya san me suke kullawa kuma shi ya san ta inda zai kullo musu ya maganin makircin nasu. Yace duk da yake makircin nasu, ko kuma wa in kana makruhum, lallai ne makircin su ya kasance babba, litazula minhu aljibal, wanda zai iya sa duwatsu su gushe saboda ƙarfin makircin su. To magana ta gaskiya, sai mun nemi taimakon Allah dole wajen magance matsalolin makiya a waɗanda suke so sai sun karya arewacin Najeriya ta ko'ina. Yanzu dai wannan banki ana so a ɓata masa suna saboda me? Ana so a ɓata masa suna ne dan wai ɗan arewa ne ya siya. Mu karanta rubutun da wani ɗan uwa mai suna Abdullahi Isa Ibrahim yayi akan wannan batu. Daga bisani za mu gabatar muku da jawabin wata baiwar Allah yadda ta fallasa makircin waɗannan 'yan kudu a waɗanda suke shirya wannan makircin, da mamacin da ta ɗauka ta je ta yaɗa wancan hoto. Malam Abdulhadi Isa Ibrahim yake cewa me yake faruwa a Polaris Bank? Ya ce ina so mutane su yi haƙuri su karanta wannan rubutun zuwa ƙarshe. Abin da yake faruwa a Polaris Bank, wato tsohon bankin Skye Bank, a gaskiya ba maganar postin da wata ma'aikaciyar su ta yi bane farkon matsalar. Babban bankin Najeriya CBN ya dakatar da bankin Skye Bank daga aiki a shekara ta 2018 kuma ya mallaka Polaris Bank. Wato a taƙaice Polaris Bank ta saye Skye Bank, wani abu ne mai kama da na Access Bank da Diamond Bank. Ya ce su waye suka mallaki Polaris Bank? Kai tsaye wasu musulmai ne masu ƙoƙari da kishi suka saye Skye Bank suka buɗe Polaris Bank bisa dokoki da tsarin CBN da na wasu hukumomi a ƙasar nan. Ana cikin haka sai suka yi ƙoƙarin shigo da wasu tsare-tsare a irin na Stanbic IBTC, Stanbic Islamic Bank ne irin Jaiz da Taj Bank. To sai suka haɗu da makirci daga sama can da kuma ƙasa nan, an gane ai. Ya ce to sai aka shirya makirci domin a sayar da lasisin bankin. Maganar ta je har gaban shugaban ƙasa Buhari kamar yadda kake gani a hoton jaridar Vanguard da ke ƙasa tun a watan Agusta fa ba yanzu ba. Kafin mu ci gaba da karanta wannan rubutu, bari mu ɗauko hotunan da ya ambata a ƙasa. Yake cewa to sai aka shirya makirci domin a sayar da lasisin bankin. Maganar ta je har gaban shugaban ƙasa Buhari kamar da kake gani a hoton jaridar Vanguard da ke ƙasa tun a watan Agusta fa ba yanzu ba. Daga nan sai wata ƙungiya mai suna Huwari ta yi kira ga shugaban ƙasa Buhari kada ya bari a sayar da bankin. Maganar ta nisa har ta je gaban majalisar wakilai Reps kamar yadda kake gani a hoton da ke ƙasa a cikin jaridar The Cable.
Ya ci gaba da cewa House of Representatives suka bayar da umarni kada gwamnatin Najeriya ta sayar da bankin Polaris. Aka ware mutane 20 daga reps suka duba wannan batun kuma suka kawo bahasi report a ga National Assembly. Gashi can a ƙasa daga jaridar Premium Times, saboda akwai maƙarƙashiya a batun sayar da bankin, domin rahotanni sun bayyana kadarorin da bankin ya mallaka a faɗin Najeriya sun kai naira tiriliyan 1 da biliyan 200, 1.2 trillion naira, amma aka ce a sayar da shi a naira biliyan 40. Ya ci gaba da cewa duk makircin da aka kulla sai Allah ya dinga warwarewa. Daga ƙarshe sai aka rasa yadda za a yi, aka je aka nemo wata ma'aikaciyarsu ta fitar da takarda a ɓoye.
Yake cewa har ta je ta saka a social media dandanan sai Sahara Reporters suka ɗauki nauyin yaɗa ba, musamman a lokacin
cewa bankin ma'aikatansa dinga sallah kururuta wannan takarda cewa daga management ɗin bankin. Kowa dai ya riga ya san cewa wannan jaridar ta Sahara masharranta ne, musamman abin da ya shafi 'yan arewa. Da abin da ya shafi musulmai suna ƙoƙari su kawo abin da zai rusa mu ne. Kasancewar Soyinka mamallakin ita jarida ɗin Kirista ne, kuma ya damu da abubuwan da suka shafi al'amarin musulmai, ba wai amfanar da su ba, ya kawo abin da zai ciwa musulmai sabula. Allah Ubangiji ya mana maganin kowane irin masharranta. Ya ci gaba da cewa sai musulman Najeriya suka fusata, suka ce sai sun karya bankin, sai sun kai shi ƙasa saboda wannan batun sallar. Makircin da aka kulla na ƙarshe akan bankin da ya yi tasiri kenan guda ɗaya. An haɗa musulmi faɗa ko kuma an saka musu tsana da ƙin bankin. Amma bankin mallakar waye? Ka je website ɗin Polaris Bank wajen Board of Directors, za ka ga wanda ya mallaki bankin. Gashi nan na saka hoton sunayen Board of Directors ɗin, ka je ka duba da kanka. Za ka ga Muhammad K. Ahmad shine jagora daga cikin waɗanda suka mallaki bankin, ko ka ce shine ma mai bankin. Ya ce idan baka natsu da haka ba, ka je ka duba Wikipedia, za ka tabbatar da haka. Duk gasu nan na saka a ƙasan posting ɗin nan. Ya ce Polaris Bank sun fito sun bayar da haƙuri, sun ce za su ɗau mataki. Musulmi su yi haƙuri, amma ina, babu wanda ya yarda da maganar tasu, saboda su kaɗai suka san yaƙin da ke tunkarar su. Ni kaina da nake rubutun nan, Abdulhadi, bankin Skye Bank Polaris shine bankin da na fara buɗewa a rayuwata a 2009, kuma har yanzu ban rufe ba, sai dai na manta account number ɗin. Lokacin da na ji labarin na ce to idan haka ne ni ma zan rufe account ɗina, amma bari na yi bincike tukun. Wannan abin da bincike na ya fara ganowa kenan. Still on the process of investigations.
Duk abun an ce arewa zai karu da shi, wallahi ba sa tare da mu. Kudun nan suna nuna sun fi mu ilimi, sun fi mu wayewa, sun fi mu komai. Yanzu don Allah ka gani fa, munafukar mata wai ta yi query nashi akan ya je sallan Juma'a, kuma yana aiki a bankin nan shekara da shekaru. Ta yi haka da gangan don su yi succeeding, kada mutane su ci gaba da bankin, a kashe bankin din ya zama ya mutu kafin dan arewa ya karɓa. To bakin mu fa ba rufe yake ba, kuma kwakwalwar mu ba dakikai ba ne, mu da ilimin mu mun san me muke yi. Ina kira ga 'yan uwa dukka 'yan Najeriya ma su farka. Wallahi mu sani arewa dai da kudu mun riga mun sani 70 ne da 30, an ki an so 70 ne da 30. Wallahi kowa ya je ku rurrufe akan a other banks ma, ku je ku buɗe a Polaris Bank, a ɗaga bankin ya tashi ya saya da kafansa, mu ga yadda za su yi. Ku ga fa suna amfani da addini kuma su cuce mu, mu masu addini. Suna amfani da addini mu su cuce mu masu addini. Zan sa muku pages din da letters din yadda aka yi querying da ta bashi don me ya je sallan Juma'a. Sai aka jana ta yada a gari, ai Polaris Bank sun hana musulmi zuwa sallan Juma'a. Sai yan uwa sun je suna ta rufe account a banki. Ana so a karya banki, a nakasa shi gaba ɗaya kafin a ɗauka a bashi. Shi kuma yanzu da Baba Buhari ya sa aka sayar mishi da banki, CBN ta sayar, aka zo yanzu bai zai iya magana ba saboda ba yi mishi handing over ba. Sati 3 ana ta kashe bankin nan yanzu da sayarwa, kowa na ta rufe akan, kowa na ta rufe akan, a kashe banki a ɗauka a bashi. To wallahi ina so in arewa mu farka. In ba mu taimaki namu ba fa, duk abun da arewa take da shi, in kun lura kun gani, mutane nan karbewa suke yi. Ba abun da ya rage mana yanzu a arewacin Najeriya sai siyasa. Siyasan ma suna sai akan kafan su, sai sun raba mu da shi, sai sun raba mu da shi. Komi kuma zai zo arewa. Ku ga hanyar jirgin kasa, lokacin da Baba Buhari ya yi hanyar jirgin kasan nan, dan Allah ku gani, muna ji muna gani, ba gaira ba dalili. Wallahi aka kama Inyamurai da Siyanna suna zo su kwance karafunan hanyar jirgin kasan nan. Ni na ga video din da kaina, kuma na san mutane da yawa sun gani. Ana ciccirewa domin mai arewa ta karu da jirgin kasa, ta garu da hanya an yi mana. Suka ɓaɓɓata shi. Duk abun da zai kai arewa gaba ba sa son shi. Kar mu san daɗin abun kamar da Turawa suke mana yanzu a duniya. Ba sa so African su waye, su san daɗin mulki, su san daɗin jin daɗin rayuwa. Domin me? Idan mun ji daɗi mun gane ba za su ji daɗi ba da dukiyarmu da suke zuwa suna ɗibawa.
Kuna ga abin da Turawa suke mana. Sannan a cikin kasan mu, a cikin Najeriya mu kuma, wai har yanzu ana nuna mana bambanci don kawai ɗan arewa ya saya. Don kawai ɗan arewa ya saya, shikenan sai ba za a bar mu mu sha ruwa mu huta ba. Alhaji Awwalu Lawan ɗan Gombe shi ya saya. Shi ya saya wannan banki, kuma bai da bakin magana yanzu saboda mai ba mishi handing over officially ba. Amma ya riga da ya sayi bankin din. Kuma idan namu namu suna samu, ai alhamdulillah. Zuwa gaba mu ji ɗan Kabo ma ya buɗe ya sayi wani banki. Zuwa gaba mu ji Atiku Abubakar ya sayi wani banki. Zuwa gaba mu ji su Kwankwaso, kowa ya aje mana.
To da farko wajibi ne ga su bankin Polaris Bank, bayan ta bayyana cewa ba su suka yi wancan rubutu ba, su gaggauta ɗaukar mataki akan ita wannan baiwar Allah da ta yi wannan postin ta hanyar gurfanar da ita. Na biyu, yana da kyau saboda dukkan kafafe na sadarwa, ba iya kafafen wato zamani ba, kafafen sadarwa na zamani ba. Da wani gidan talabijin da gidan rediyo su je su yi haƙuri, nauyi ne hau kansu su bayyana jama'a hakikanin cewa sharri aka yi. Muwa kuma kamar da muka yaɗa wancan labari ko muka yi martani a farko bisa rashin sani, to bayan bayani ya zo mana yanzu, to gashi kuma mun isar da mun sauke nauyin amana. Da haka muna ba da haƙuri ga 'yan uwa. Da haka wanda ya sana da banki a cikin yana da ainihin akawun a cikin wannan banki, kada ya rufe. Wanda kuma ya riga ya rufe, ya koma ya sake budewa. Ba shakka yadda labarin ya fito, wanda ba zai gamsu da labarin ba ɗaiɗaiwa ne, domin har hotuna an saka na query ɗin da aka ba da. Ga hotunan kamar yadda ita aka tura mun su ta WhatsApp. Haka kuma ma na samu takardar ba da haƙuri da bankin suka yi, suna masu bayyana hakikanin yadda tsarin bankin su yake. Wannan takarda ɗin ba ta daidai da tsare-tsaren su ba, kawai sharri ne ake nufin yi musu. To wannan shine hakikanin abin da yake faruwa, kuma wannan takardar ta tabbatar da duk abin da aka ambata a baya na cewa ƙazafi ne aka yi musu. Allah Ubangiji ya mana maganin masharanta duk inda suke. Da haka ya kamata mu shiga taitayin mu. Wannan kaɗan ne daga cikin irin makircin da ake jefo mana. Da za mu bi diddigi da mun samu abubuwa da yawa sun faru. An ɓatawa mai daraja suna, mara daraja kuma an ɗaga darajarsa. Duka waɗannan suna iya faruwa ta dalilin makircin mutane. Da haka wajibi ne mu riƙa abin diddigi. Ko ni da na yaɗa wannan abin, ban yaɗa, na jima ina gani amma ban yi magana a kai ba. Sai da na ga abin yayi yawa ana ta magana a kai shi, sai na ga tun da ya tabbata bari ni ma in yi magana a kai. To daga bisani ga abin da ya fito. Allah Ubangiji ka kare mu daga sharrin masu sharri. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.